Dukiya ta ɗaruruwan miliyoyi aka lalata sakamakon zanga-zangar adawa da 'yan Arewa a birnin Port Harcourt, babban birnin jihar Rivers. Zanga-zangar ta biyo bayan mutuwar wani matashi ɗan asalin Igwuruta da ake zargin wani ɗan acaɓa ɗan Arewa ya halaka shi, lamarin da ya tayar da ƙura a yankin. Rahotanni sun ce marigayin ya shiga rikici ne bayan zarginsa da satar babur daga wani shago mallakin 'yan Arewa a Igwuruta, ƙaramar hukumar Ikwerre. A yayin ƙoƙarin ƙwato babur ɗin ne rai ya yi halinsa sakamakon raunukan da ya samu. Lamarin da ya faru ranar 10 ga watan Fabrairu ya haddasa zanga-zanga, inda matasa suka yi dafifi a titin filin jirgin sama na Fatakwal suna buƙatar a haramta wa 'yan Arewa harkar acaɓa a yankin. Sun kuma nemi a rufe wuraren sai da ƙarafa da ake zargin 'yan Arewa ke gudanarwa, tare da baiwa hukumomin tsaro wa'adin sa'o'i 48 su ɗauki mataki. Tashin hankalin ya ƙara ƙamari kuma bayan wani rikici a kasuwar Oil Mill, inda ake zargin wani mai tura keken kaya ya halaka wani ɗan kasuwa ɗan asalin jihar Benue, lamarin da ya janyo sabbin hare-hare kan 'yan kasuwar Arewa a Igwuruta, inda aka ɓarnatar da kayayyaki tare da sace wasu. Shugaban Hausawa a Rivers, Musa Sa'idu, ya yi Allah wadai da kisan, tare da gargaɗin jama'a da kada a ɗora laifin mutum ɗaya kan ɗaukacin al'umma. Ya ce mafi yawan waɗanda aka kai wa harin talakawa ne 'yan kasuwa, yana mai kira da a bar doka ta yi aikinta maimakon ɗaukar doka a hannu. Sai dai babbar ƙungiyar Inyamurai a jihar Rivers, Ohanaeze Ndigbo, ta ƙaryata zargin cewa 'yan ƙabilar Igbo na kai hari kan Musulman Arewa a jihar Rivers, tana mai cewa wannan zargi ne mara tushe. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta tabbatar da cafke wanda ake zargi da kisan da ya faru a kasuwar Oil Mill, inda kakakin rundunar Grace Iringe Koko ta ce ana ci gaba da bincike. A halin da ake ciki, shugaban ƙaramar hukumar Ikwerre ya sanya dokar takaita zirga-zirgar babura daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 6 na safe na tsawon wata guda domin daƙile ƙarin tashin hankali. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.